الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين.
Da kuma tunataswa ga junanmu. Lalle hakika jama'a, mu yi wa kanmu adalci, mu tausaya wa kawunanmu, musamman ma mu 'yan Najeriya, mu yi ƙoƙari mu tausaya wa kawunanmu. Yau halin da muke a wannan ƙasa, kowa yana cikin jimami da alhini da taraddadi da rashin sanin tabbas na wannan ƙasa. Wannan shine hakikan gaskiyar magana. Bayan kurji da muke da shi, ciwon da muke da shi, kunci da muke da shi, takuran da muke da shi na tsananin rayuwa, wannan tabbas ne. 'Yan Najeriya muna cikin takura, muna cikin kunci, wannan babu shakka, babu ja da baya. Komai ya tashi a inda aka sani, ko menene, ko gawayi na hura wuta, balle kayan abinci, balle kayan cimaka, balle sufuri, babu abin da bai tashi a matsayinsa ba. Amma wannan kuma yanayi ne na general economy na duniya gabaki ɗaya ne. Tabbas duk wanda yake yawo a duniya zai san cewa abin ruwan dare ne gama duniya. Amma kai, abin da ya same ka a gidanku shine naka, abin da ya faru a garinku shine naka, abin da ya faru a ƙasanku shine naka. To amma ina magana da muryar mu al'umma musulmi 'yan wannan ƙasa. Wallahi da mu muke magana, domin zargin tana kanmu. Magana gaskiya ce. Za ka ji magana akwai kaushi, akwai kamar ba daɗi, amma wama ba'd al-haqq illa talal, wama ba'd al-haqq illa talal. Wallahi in ka gaskiya, dole ka so ƙarya, kuma bayan gaskiya sai bata. Gaba ga na Kyari, ban san inda ke dosa ba. Magana zanga-zanga mana, kai ka sani ai. Zanga-zanga, ni abin da yake bani mamaki a matsayin ƙaramin almajiri mutumin ƙauye, tun da aka shigo da wannan batun zanga-zanga, don Allah, don girman Allah, mutum bai kawo nan mu individually, group, babu muryar da yake tashi, babu muryar da yake tashi akan zanga-zangan nan illa muryar 'yan arewa kuma musulmai. Kaf kafatan. Wannan ni ayan tambaya ne babba, ba saboda zai bani ansa ba. Wallahi summa tallahi, muryoyin da suke tashi da zagin shugabanni, da zagin sarakuna, da zagin malaman addini gaba ɗaya, muryar ɗaya tilo ne, muryar ɗaya ne tilo. Musulmai ne matasanmu, musulmai ne waɗansu malamanmu, su ne suke rura wutan a yi zanga-zanga, sai an yi zanga-zangan nan. Sai abin yana bani mamaki. Wallahi shi ke zai wannan karatu saboda wasu dalilai da ke hannayen mu. Why it is? Me yasa? If mun ce arewacin Najeriya, we have the 19 state, muna da jihohi guda 19 wanda ana kiransu jihohin arewa. Ni na sani a jihohi da akwai manya-manyan jihohi na kiristocin Najeriya, abokanan zamanmu, amma babu coci ɗaya tilo, fi sabilillahi ba, da Allah ka saurare da kai haƙuri, coci ɗaya tilo, bishop ɗaya ko reverend ɗaya ko fasto ɗaya wanda ya fita ya zagi junansu, ko ya kushe wa junansu, ko ya la'anci junansu, ko ya yi kira ga matasansu su yi zanga-zanga. Ni dai ban da bidiyo ko ɗaya ko audio ko ɗaya.
Kuma ni ba za ka nuna min bin social media ba, fi sabilillahi, sai dai ka fi ni. Wannan abun ya kamata ‘yan uwa matasa, waɗansu malaman arewa, waɗansu shugabannin arewa, waɗansu al'umman arewa, don Allah, don girman Allah, mu yi wa kanmu adalci. Why this? Me yasa wayannan ‘yan uwa abokanan zama Kiristoci ba su da kayan aiki ne a cocinansu? Su ba su da handset ne? Ba su da bidiyo ne? Ba su da kwamfuta ne? Ba su da ilimin sanin yanayin ɗan adam ne? Kai, sun fi kuma ƙarya kake yi, sun fi ku. To ya babu muryarsu? Jama'a, mu yi wa kanmu wannan tambaya. Ko shi matsin aljihu da wahalalun da ake ikirari da muke da shi a ciki, su ɗan uwanmu abokanan zaman mu Kiristocin Najeriya, musamman ma na arewacin Najeriya, ba sa ji ne? In ko suna jin, me yasa? Wannan ayan tambaya ya kamata mu tambayi kawunan, kar mu yaudari kanmu. A'a, addinin su na Christianity ne ya hana musu. Su a addinin Christianity babu zanga-zanga. Okay, no riot in Christianity? Maybe yes. Okay, why you are Muslim? Why you are Muslim? Me yasa ku musulmai? Kai, wannan ayan tambaya ba wallahi ba mai ba da asasa, sai dai a saukar da kai ƙasa kawai. To kaga irin wayannan abubuwa ya kamata mu fita mu gaya wa junanmu. Jiya mun yi sallan isha da magariba mun haɗa shi saboda ni'imar ruwan sama da bai ɗauke ba. Na yi wani babban bako daga Abuja. Bari gaya muku gaskiya. Da ake Abuja, ana barin Abuja, kai ka ce kamar irin bikin sallah ne ko Christmas ne ko sallah ne na babba na musulmai. Kowa wai gudu yake yi ya bar Abuja. Jama'a, wannan mafarin fitina ne ko ba mafarin fitina ba? Dan Allah. Yace in ka je airport babu matsakan ɗinke. Hanya Abuja Kaduna babu matsakan tsinke. Wannan mafarin fitina ne ko mafarin zaman lafiya ne? Wallahi mu gaya kanmu gaskiya. Mu musulmai, kana so baka so, ka yarda baka yarda ba, ka sani baka sani ba, an tarbiyantar da kai ba tarbiyantar da kai ba, an karantar da kai ba karantar da kai ba, no zanga-zanga in Islam. Wallahi duk ilimin ka, babu zanga-zanga a musulunci, sai dai son rai ko ganin dama ko kuma ta da zaune tsaye ko kuma abin da ya raya maka a cikin zuciyanka. Amma addinin na musulunci wanda Allah ya aiko da annabinsa manzonsa Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, babu zanga-zanga a musulunci, babu fito na fito da shugaba ko shugabanni a musulunci. Musulunci bai karantar ba, bai yarda ba, bai amince ba, bai ce a yi ba. Ko me ka kirari, za ga wannan audio za ga shi a duniyar tauraro dan adam. Kowanne suna ka gaya mu, wallahi ba shine damuwa ta ba. Ni ɗan Najeriya ne, ɗaya daga cikin 'yan Najeriya sama da miliyan 200, kuma ina da ƙaramar hukuma, ina da ward, ina da local government, ina da state. I am an indigene of Nigeria. I'm a citizen of Nigeria. I have to right in faɗi wani abu a addini na, amma ba a ka ba, ba a ka ba. Wayannan tambayoyi da na yi a bayan nan, ko ka zauna ka yi diagnosis nashi, ka filfila shi, ka tambayi kanka, wannan mutum yana faɗa ma, amma me yasa ne Kiristocin Najeriya ba su ce komi ba? Ko mu taimakon su muke yi ne? Ni su ma suna da addini, suna da littafi, suna limamansu, akwai bishop, akwai reverend, akwai tuma. To ya waɗansu kuma limamanmu a masallacin juma'a, masallacin wa sai an yi zanga-zanga? Sun saba wa addinin su ne wa'annan malamanka na musulmai da suka ce ku fita ku yi zanga-zanga. Wallahi tallahi sun saba wa karantarwan addinin musulunci ne. A addini babu ta da zaune tsaye, babu shi. Don menene? Wa qala rasulu sallallahu alaihi wa sallam, Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, "Alfitnatu na'imatu, la'ana Allahu man aiqazaha." Annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce fitina tana nan tana kwance, tana bacci, peace and harmony, Allah ya tsine wa wanda ya tashe ta. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Kaga wannan hadisi ko ba da maka goge shi. Malamai jaka lafiya kuwa muna malamai me yasa out ke muke yin haka? Ga kuma abin da annabi mu ya gaya mana. Yanzu zai gaya muku, ko yanzu na ka buga waya abokinka in akwai wani senator ko member sa House of Rep ko wani babban dan kasuwa, yaya Abuja take tasowa? Ko ba komi aka yi wani kace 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 aka ce an sa curfew, a ga motsi babu. Amma bari gaya muku wani abu. Yau kwana 5 zuwa 6, shugaban zanga-zangar Najeriya musulmi ne, ɗan arewa ne, ya ce shi ɗan Taraba ne. Kaji sunansa? Comrade Murtala Garba. Kaga wannan bawan Allah, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya masa albarka, Allah ya wa zuriyarsa albarka. Comrade Murtala Garba, you told us, kai ka gaya mana kun yi conference, mun gani, ga bidiyon ka yana hannunmu. Wannan bidiyon ya yi shawaki a duk duniyar tauraron dan adam, amma da yake magana nasa gaskiya ne, an ƙi shi a yayata shi. A nan Abuja ne, kuma live program aka yi, kuma babban ɗan jaridar duniya na Voice of America ya yi fira da shi, kowa ya gani. Amma da yake wa ma ba'd al-haqqu illa dalal, an ƙi a yayata shi. Duk wani matashi mai social media wanda yana yin Facebook ko WhatsApp ko Instagram da sauransu, kaga Comrade Murtala Garba ya yi press conference, an yi meeting da gagaruman 'yan matasanmu gwanayen zanga-zanga, ya ce su sun janye zanga-zangansu, kuma su ne ummul aba'isan, su aka shirya da su, to su sun janye. We have the video here. Jawabin Comrade Murtala Garba. Bari mu gaya muku irin abin da ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ya ce mu ne jigajigan zanga-zangan nan, mu muka shirya ta. In ji shi ba, ba ni na faɗa ba. Kar ka yanke wannan gurin. A this is statement by the Comrade Murtala Garba. Ya ce bayan da muka fara kintsa shi a arewacin Najeriya, sai aka kira mu a kudancin Najeriya. Please da Allah, I know every personal in Nigeria, they have this video. Every personal. Wannan wani language ne, masu shi sun sani. You have this video. You must agree with me. Ya ce aka kira mu a kudancin Najeriya. Dala ɗan arewa, ka buɗe kunnen ka ji da kyau. Mun je Port Harcourt, ya ce an kai su Port Harcourt, an kai su Lagos, kwanan su 6, an yi meeting ɗin dare da su, an yi meeting ɗin rana da su. Abin da bai yi disclosing ba ce wani babban mutum ne a kudancin Najeriya ya kira mu. Aka saukar da su a hotel ɗin alfarma, suka yi kwana 6 ana kitse wannan abun. Ya ce bayan kwana 6 sai aka sallame mu, sai muka dawo arewa. Wannan abin da ke maka bidiyo ne fa. A Voice of America aka yi fira da shi a garin Abuja rana tsaka. Comrade Murtala Garba ya ce, sai ɗan gidan ce, to a ban gane ba, an sallame ku, kuɗi aka ba ku? Ta gaskiya an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Haka ya ce. Ya ce to me aka yi? Ya ce da muka zo, kafin mu zo aka ba mu conditions, sharaɗi. Ka ji da kyau ba, kai ɗan zanga-zanga ko kai malamin zanga-zanga. Ya ce amma kun je Za ku fara wannan zanga-zanga naku, ku shirya ta a jihohi uku. Kaduna, ku cinna wuta na zanga-zanga. Abuja, a kunna ta. Jiha na uku ina ne? Kano ne? A'a. Sokoto ne? Plateau. These three state ya ce ku je ku kunna shi. A fara zanga-zanga Kaduna da Abuja da Plateau, shi kenan. Allah sarki, in ka buɗe ruwa a wani wuri zai fita gabar da gari da yamma da gari. Dan Allah, don girman Allah, kasa ɗin ko ba zai maka daɗi ba, amma ka tambayi kanka mana. Why, me yasa wa'annan jihohi guda uku aka zaɓe su? Me yasa? Wannan jawabi ne na Comrade Murtala Garba ne. Ɗan jarida ya ce masa, why, me yasa state uku? Ya ce wallahi haka aka gaya mana, wannan shine sharaɗin da aka bamu. To, mu tambayi kanmu, mun san tarihin Plateau, yaya Plateau take? Kurji ne, kojinom ne, gyambo ne na fitinan addini da kabilanci. Kai baka san da wannan ba? You have to know. Kana taba wani button, daga maganar zanga-zanga zai koma maganar tribalism da kuma religious crisis. Sauran jihohi ko baka taba ba za su karba. Kaduna, ka ga fitinan addini da aka yi a Kaduna, fitinan addinin da aka yi a Kaduna har yanzu tana ci tana cinyewa, bata kare ba. Ku je ku kunna wutan zanga-zanga a Kaduna, in ji su. In ji Comrade Murtala Garba ya faɗa mana. Shi ya sa ni kaga abin da aka nufi da Kaduna kenan. Abuja kuma national capital territory ne na ƙasa ga baki ɗaya. In aka dashe Abuja, jirgin sama ba zai sauka ba, bakon mai zuwa ba zai zo ba, na ciki ba zai fita ba. Kasashen duniya sun samu abin da suke so. Ya ɗan uwa na 'yan Najeriya, da Allah mu dinga zama masu basira, mu zama masu hankali. Kun ga asalin abin da aka kulla mana. Kun ji asalin wannan labari muka boye shi, ai mun ci amana, wallahi mun ci amana. Amma da yawa ba mai daga wannan labari a boye saboda bai musu daɗi ba, su waɗanda suke da hankoron zanga-zangar a zukatansu bisa wasu manufofinsu. Sai ya ce musu, sharadi na uku, ya ce dukkan jami'an tsaro da suke cikin Abuja da jami'an tsaro da suke cikin Plateau da the all security agencies da suke cikin Kaduna, za ku waye su, kun fi ƙarfinsu. Kwamarar Murtala ya ce, a'a, to wannan fa cikin naɗin nan fa akwai gatari. Haka ya ce. Ɗan jarida ya tambaye shi ya ce, why this? Ya ce, a shi yasa da muka zo arewa, iyayenmu sarakuna da wasu muhimman malamanmu sun yi kiraye-kiraye, muka nutsu, muka dubi wannan condition da aka bamu, in mun je arewacin Najeriya mu kunna fitinar zanga-zangan nan a Plateau da Kaduna da Abuja, kuma ana ce mana fa all security agencies suke wannan three state din za mu buwaye su. Mu kuma mun san kanmu, ba mu da ashana, ba mu da almakashi ma, mu zanga-zangar lumana muka shirya, amma an ce za mu buwayi security agency na three state ɗin nan. Anya wannan naɗin babu lauje a ciki? Haka ya faɗa, in ji Murtala. Ya ce shi yasa muka janye. In ji Malam Sokotowa suka ce mun jaye. Ya ce mu ba mu ba zanga-zanga. Ya ce ba za a yi zanga-zanga ba. To, ina 'yan zanga-zangan arewa? Ya ce lalle wannan zanga-zanga in mun ce za mu yi ba ta haifar mana da ɗa mai ido ba, musamman ma a arewacin Najeriya da kuma ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Murtala ya ce wallahi wannan zanga-zanga an kintsa ta ne saboda a haɗa mu da manya-manyan shugabanninmu na addini da manya-manyan kabilunmu a harguza ƙasan da hannayenmu da hannayenmu. Murtala ya ce mun hango ana so a yi mana wani bita da kulle ne, saboda haka mun janye zanga-zanga. Kaga wannan yana nuna wa wayayyen cikinku, ya ku matasanmu, in dai har don kishin Najeriya ne, In don kishin arewa ne, in ana zaman takura da zaka yi, to takura da zai biyo bayan zanga-zangan ya fi takura da muke ci yanzu. Ƙarya ake, yafi. Don kowa ya yi experience na COVID-19, curfew da aka sa mana, ballanta ne ma mu al'umman arewa maso gabas. Mutanen Yobe, ina kuke? Kuna son zanga-zanga? Har mu gwamnanmu, har jama'a mu gaba shirya mun tsine wa zanga-zanga, mun yi mata Allah tsine, ba mu ba zanga-zanga. Don menene? Ai mu zanga-zanga mu har yanzu bata kare ba. Jama'a, da Allah mun rabu da Boko Haram? Saboda Allah mu yi wa kanmu adalci, mun rabu da Boko Haram? Wallahi ba mu rabu ba. La Alhamis ya wuce, yau Lahadi na wannan magana, Alhamis, Juma'a, Asabar, yau Lahadi, akwai abin da ya faru a arewa maso gabas ɗin Yobe, garin da ana ce masa Mafa. Ka je ka tambaya me ya faru. Shekaran jiya Juma'a ne, a kasuwan dabbobi na garin Yadi Buni, Gujba Local Government, me ya faru? Ok, mun rabu da zanga-zangan mu? Mun zanga-zangan mu na cikin gida na Boko Haram ma ya ishe mu, balle Borno, balle Adamawa, Taraba. Ka je ka tambayi mutanen Mubi. Kwanan nan Murtala, Kwamare Murtala, Dokta a Kwamare Murtala Garba yana cewa kwanan da aka ce babanmu ɗaya, babanmu in ji shi a Taraba, basarake ne. Kwamare Murtala ya quoting wannan magana. Saboda haka nan ashe jama'a kawai muna son mu fama ciwon mu ne. Wannan na baka reason, dalilai daga na hankali. In Allah zaka da hankali, zanga-zanga ba ta da fa'ida, illanta, musibanta, fitinan da za ta biyo baya ta fi zanga-zangan fitina. Murtala yana karkare zancensa ya ce mu duba mana, mu hanga mana, mu duba mana, mu yi hankali abubuwan da ya faru a wasu ƙasashe na Afirka da ƙasashen Asia, abinda zanga-zanga ta haifar musu. Wallahi manufansu, 'yan zanga-zangan manufansu ba kwato muku 'yanci ba ne, ƙarya ne. Ba a taɓa yin zanga-zanga an kwato 'yanci ba, ba a taɓa yin zanga-zanga kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Don menene? Ka duba Siriya. Siriya ƙasa ce mai zaman kanta, lafiyayyen ƙasa, daular Larabawa, har yanzu suna cikin daidaituwa. A Siriya nan ban saba da shi ba. Ka duba Libya, in ka wuce Nijar za ka shiga ƙasar Libya. Libya yau in aka haifi yaro ƙarami yau, yana da albashi, yana da salary, yana da allowance. Sahara ne baki kirin, amma aka mira shi dausayi. Yau in aka haifi yaro yana da albashi, saboda ƙasar da tattalin arziki su yake amfana su. Amma aka zo aka ziga su, suka cinye wutar zanga-zanga da hannayensu. Har yau Libya ba shugaban ƙasa takamamme, babu. Shugaban ƙasar su suka kashe shi, suka je suka jefar da shi a kwata yadda kasan dabba. Billahi da zimala. Mu ba irin almajiran nan na kifi kifi cikin rijiya ba ne. We are very current. Allah malam, laysa bil fa'ar. Muna tafiya da darasin ma ne a irin zamani yadda take tafiya. Social media nan muna bin tafiye da yadda zamani, saboda ina muka kwana, ina muka wuni, ina za mu tafi. Ba dama ka karanta da ɗan adam baka san yadda makaman ɗan adam yake ba. Ya kuma ta samu in an ce zanga-zanga, ku zauna a gidajen iyayenku, ku zauna a makarantunku, kar ku fita. In ka fita an ba sa ba, fitan kenan. Ba rini, ba matsa, ba duniya, ba lahira. Allah na gaya maka. Ku duba abin da ya faru a Kenya, ƙasa na uku. Na ce maka Libya, Syria, see the Kenya, the recent one, the recent one. Akan me aka yi zanga-zanga? Abin da bai kai ya kawo ba.
حسبنا الله ونعم الوكيل.
Shine faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-fitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqaza. Akan abu kalilan ne sai a yaƙin duniya. Yau Kenya Da Kenyawa ban san inda suke ba malam. Abu ya rikice. An saukar da ministoci, suka ce ba su yadda ba. Shugaban kasa ma yanzu ya yi put resignation, suka ce ba su yadda ba. Ko za su gasa ƙasar da su cinye, Allahu ya alam. Kai baka ganin Kenya ne ya kai dan Najeriya? Ba ga Libya ba, ba ganin Syria ne? Ko kana so ka sai da ƙasar namu a irin wannan yanayi ne? To mu ba mu yadda ba a addinin mu na musulunci, ba yadda ba. Amma lokacin da ka samu audio nan, ka faɗi komai a kaina. Na barka da Allah, ran Juma'a za mu haɗu. Allah za mu dace. Amma Juma'a da ba ta da Asabar. Ƙasa na uku, Jamhuriyar Sudan. Ka duba Sudan, wallahi akan farashin biredi ne, farashin biredi aka kulla zanga-zanga. Ina ji wani ɗan point ne ya karu akan biredi, suka ce ba su yadda ba. Kamar da wasa. Ni na ziyarci Sudan a zamanin Umar al-Bashir, na ga yadda ƙasar take da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk ƙasan, duk gidajen alfarma da suke da shi a jiyariyar nasu ba mai gadi malam, wallahi ba mai gadi. Lokacin da na ziyarci ƙasar Sudan, mun yi sallan Juma'a da shugaban ƙasar Sudan, mun ci abinci tare da shi malam, zaman lafiya. 'Yan Najeriya student, Nigerian student in Sudan at that time muna da over 6,000. Yanzu ko ɗaya babu. Fita a ƙasan ma kamar sun yi graduating. Har yanzu Sudan ana kashe junan, suna kashe junansu, sun kashe thousands of the people. Sudan, ba ka gani Sudan ne kai da yau zaka kwana a gidanka, ka rufe ƙofar gidanka ka da sa'a. To saboda haka muna kalubalantar duk wani malamin da zai ce sai an yi zanga-zanga, ƙarya yake yi, ba malantar addinin musulunci ya kunsa ba, akwai wani manufa. Amma wasu masu hikima sun yi magana, Allah sa ranar zanga-zangan nan kada ya tabbata a gare su, don ba fata muke babu tukuna. In ma yan tsirarin za su fito, wa'annan malaman mun san ku, we know your names, your number, your state, your mosques. Da Allah ka fita kai jagoranta mu gani da rawanin a gaba. In ko ba haka ba, ka ci amanan al'umma, ka ingiza matasa su fito kan titi, kai kuma ka sake rufe kofanka da kofanka. Kai maciyin amana ne wallahi. Bayan wannan abin sai mun yi kasa da kanka. A wannan jiha ta mu ta Yobe akwai wani mutum, ba zan faɗi sunansa ko kamansa ba, irin zagin da yi wa malamanmu, tsakaninmu da kai Allah ya isa. Ranar Juma'a, Juma'a sa biyu, ya hau mimbari ya faɗi abin da ya ga dama. Mun barka da Allah, amma za ga ranar ƙin dillanci insha Allah. Ka ji abin da ke wa malamai zagi ba na rashin mutunci ba. Amma abin mamaki, duk da irin wa'annan kiraye-kirayen da Kwamarar Murtala Garba ya faɗa, matasan mu har yanzu ba ku shi maganan ba. Ana cewa ba gudu ba ja da baya, sai ya yi zanga-zanga. Duk wani mai bamu shawara, na saurari wani matashi a bidiyonsa yana cewa wayannan malamai da suke da zai gane shugaban kasa ba wakilanmu ba ne, ba mu amince da su ba, ba mu yarda da su ba. Kar ma ku je za ku ba mu shawara, ko ban shawara ma mun rufe, ko ban haƙuri ma, in ji shi ba. Ya ce mun rufe ƙofan haƙuri, ya ce mun rufe, in ji shi. Wani saurayi ne, muna da bidiyon ka, muna da bidiyon ka, kana cewa wai har in ma za mu buɗe ƙofar sauraron haƙuri sai bayan wata 6, bayan ƙasar ta ƙone ta yammuke, mun zama kamar Libya ko Syria ko Sudan ko Kenya. Abinda Allah ba zai nuna maka ba kenan insha Allah rabbi. Tawakkalna ala Allah, wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighul amr, qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadra. Ba za a gani wannan ba insha Allah. Amma yace mun riƙe ƙofar shawara da haƙuri, kar ku ba ku ci za ku ba mu haƙuri. Mun ba mu yadda ba ku malaman addinin mu ne ba. Muna da bidiyon nan. Wani kuma shi wancan malami ne aka nuna yake irin maganar da gaya malaman nan. Ran Alhamis shugaban ƙasar Najeriya ya gayyaci shugabannin addini na musulmai An yi zama da su, bayan sun fita sun bada press conference mai kyau, amma su ce wa'annan malamai ba malamai mu ba ne, ba shugabanni mu ba ne, ba mai zara wakilcin su ba. A kai ne baka yadda ba, ai ba kai kadai ba ne a Najeriya. Mu mun yarda su shugabanninmu ne na addini, mun yarda jagorancinsu da ɗarikansu da tijaniyansu da ƙadiriyansu da izalansu, mun yarda shugabannin addini ne mu. In kai ne baka yarda ba, this message to you. Sai kuma yana tuka da warwara da yake cewa to ina ma a ce su malam wane, su malam wane ne, ashe ba abin ba gaskiya ka kintsa ba. Amma babu lokaci. Murtala, Comrade Murtala ya ce mun tafi wannan Fatako da Lagos din, ya ce about we are 53 youth, ya ce mu kusan 59, 53. Kwana 6 suka yi tsakanin Fatako da Lagos ana kintsa wani abu. Ya ce to mun warware, ba mu ba zanga-zanga, ba mu ba zanga-zanga. Ya ce mun hango uwar bari, so a kiyaya mu tsaye mana kasan da sunanmu da matsayinmu, alhali kuma mu matasa future din namu ne, the future of the country for the youth. Matasa, matasa, duniya fata ku ce, mu yan rakiya ne, wallahi mai rakiya ne. Duk wanda ya haura 50 ya tafi 60, ba da kai ake magana ba, ba da kai ba, ka mai da hankali. Dan uwa musulmi, gaskiyar magana, wannan zanga-zanga da aka shirya ba don samu sa'ida ba ce, su ake kunna mana wutan tsiya ne. Kar ku yadda, babu dalili. To me yasa? Ai kai da kai malamin gwamnati ne gaba ki ita gaskiya dole a faɗe ta. Wallahi, wallahi, tallahi babu alheri cikin zanga-zanga, wallahi babu alheri, ƙarya kake yi, babu alheri. To amma wanda bai ji bari ba zai ji oho. Our security agency ba za su zauna su za hannunsu akan cinya su zauna ba, suna ganin ku da tabaransu na hangen nesa. Ku fito mu gani. Ba an ce muku za ku iya buwayan security agency na Plateau State da Abuja State da Abuja Capital da Kaduna ba? Ashe akwai abin da zai biyo baya kenan. Na manta kalma ɗaya da Comrade Murtala Garba ya faɗa, ya ce wancan mutumin ita za mu haɗa muku wasu mutane. Comrade Murtala ya ce to wayannan mutane ba mu san su ba fa. Suka ce no, not now. 9 July, 1st August, you will see the people. To who these people? Na ɓoye ne. Kaga musiban a nan take. Ka je ka nemi bidiyo na Comrade Murtala Garba wanda ya yi conference a Abuja, wallahi da bidiyo. Saboda haka wayan takaitattun kalmomi dole ne mu faɗe su. Na kai kwana 3 na research kan wannan magana. To in ban yi shi ba, ni da kaina na cuci kaina, don na sha wahala akan wannan cassette. I have to produce this cassette. This is my contribution. Kuma duk wanda ya san ni, lokacin da vice president ya zo yo, mai girma gwamna ya ban tallafi na biliyoyin nairori ga talakawan Yobe. Na opening prayer, mutane da yawa sun gani a TVC, ka gani a NTA, ka gani a channel. This my raka ba don zanga-zanga ba musulunci ba ne, musulunci bai yarda zanga-zanga ba. Wannan shine ra'ayinmu, kuma ra'ayin ba namu na kanmu ba ne, dogoro muka yi da faɗin annabi mu manzon mu sallallahu alaihi wa sallam: alfitnatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Duk ilminka dole ka san da wannan hadisi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Duk yadda kai editing din video audio na, ina da original copy nawa. I have the original copy. Kar ka ga mu kamar irin kauyawan nan ne, mun san abin da muke yi. Wannan zanga-zangan babu alheri.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه